بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Litinin 23 ga watan Rajab a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya ta Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahma. Daga wannan masallaci mai albarka na Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 19. Idan ba manta ba, karatunmu na satin da ya wuce mun tike da ƙarshen matashiya ta 45. Da haka yau za mu tashi farkon matashiya ta 46. Shine Imam Tahawi ya ce minhu bada'a bila kayfiyya qawlan wa anzalahu ala rasulihi wahya. Ana magana akan Qur'ani. Wajibi ne ga dukkanin musulmi yayi imani da Qur'ani. To me ake nufi da imani da Qur'ani? Shine Imam Tahawi yake bayani. Daga cikin abin da kalmar imani da Qur'ani ta kunsa shine ka yadda da cewa minhu bada'a, Qur'ani daga Allah yake. Bila kaifiya, ba a san ta yadda ya zo ba, amma dai daga wajen Allah yake. Ƙaulan kuma shi maganar Allah ne. Ubangiji ya faɗe shi ne a magance, magana irin ta Allah, ba magana irin ta bayi ba, domin Allah ba bawa ba ne, kowa da irin sifarsa. Sifar bayi daban, sifar mahalicci daban, la tashabuha bainahuma, babu kamanceceniya a tsakani. Bayi suna magana irin tasu, Allah yana magana irin tasa. To amma dole ne ka yadda cewa Qur'ani maganar Allah ce. Ya yake magana ba mu sani ba, amma dai mun san yana magana, shi ya gaya mana, kuma maganarsa sunanta kalam, kamar yadda maganar bayi sunanta kalam. An gane ko? Amma kowa da irin tasa, suna ne kawai iri ɗaya. Yadda zaka fi fahimta, kamar ijunanmu mu bayi, wane sunansa mutum, wane ma sunansa mutum, amma kamar su ɗaya? Kaga suna ya haɗa su na mutuntaka. Wane yana da fuska, wane yana da fuska, amma irin su ɗaya, amma sun yi suna guda. Ta wancan sunanta fuska, ta wancan ma sunanta me? Fuska. To in bayi ijunansu suna sassaɓawa, ina kuma ga ubangijin bayi? Da ka kamanceceniya cikin suna ko daidaito cikin suna da ma'ana baya nuna daidaito cikin haƙiƙanin ma'anar. In an ce maganar Allah sunanta magana, ko in an ce Allah yana magana, bayi ma suna magana, maganar bayi ma sunanta magana, to amma ba a nufin Allah da bayi iri guda suke magana, a'a. Amma kowa yana da sifa irin tasa kuma sunanta magana. Kamar yadda kowa yana da sifa irin tasa sunanta gani. Allah yana gani, bayi suna gani, amma ba iri ɗaya ba ne. Allah yana ji, bayi suna ji, amma ba iri ɗaya ba ne. Allah yana da fuska, bayi suna da fuska, amma ba iri ɗaya ba ne. Allah yana da hannu, bayi suna da hannu, amma ba iri ɗaya ba ne. Bisa ka'idar laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Da haka Qur'ani daga Allah yake bila kaifiya, ba mu san ta ƙaƙa ba, ƙaulan kuma magana ce ta Allah. Wa anzalahu ala rasulihi, kuma Allah ya saukar da shi zuwa ga manzansa wahayan, a matsayin wahayi ko ta hanyar wahayi. To shine Imam Sheikh Fauzan ya ce ai annal qur'ana nazala min Allah. Abinda wannan magana ta Imam Tahawi take nufi, minhu bada'a, shine cewa lalle Qur'ani daga Allah ya sauka. Takallama Allah bihi, kuma Allah ne ya faɗe shi a magance, irin magana tasa. Wa anzalahu, kuma ya saukar da shi.
Walam yunzil ko walam yanzil min ghairihi, Qur'ani bai sauka daga wajen wani Allah ba, a'a, daga Allah yake. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Walam yabda min ghairihi, Qur'ani bai faro daga wajen wani Allah ba, a'a, daga wajen Allah yake. Laisa kama yaquluna, ba kamar yadda wasu ke cewa ba, innahu bada'a min Jibril, Qur'ani daga wajen mala'ika Jibril ya somo, a'a, ba haka ba ne. Aw min al-lawhi, ko Qur'ani daga lauhil mahfuz ya somo, a'a. Aw min al-hawa, ko Qur'ani daga iska ya zo, a'a. Innama bidayatuhu min Allah, lallai mafarar Qur'ani daga Allah ne. Wa sami'ahu Jibrilu, shi dai mala'ika Jibrilu shi ya ji Allah lokacin da yake faɗar Qur'ani. Wa ballaghahu ila annabi, shi Jibrilu ya isar da shi ne zuwa ga annabi, amma ba daga gare shi Qur'anin yake ba, shi ma nasa isarwa ne, wahayan ta hanyar wahayi. An gane ko? Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shi ma annabi sallallahu alaihi wa sallam ballaghahu lin-nasi, shi ya isar da saƙon Qur'ani zuwa ga mutane. Walau kana hadha alqur'anu min kalamil bashar, da a ce wannan Qur'ani maganar ɗan adam ce, domin akwai masu cewa ai Qur'ani manzon Allah ne ya faɗa, zancensa ne. An gane ko? Shine Allah ya ce walaqad, kuma suka ce shi kansa annabin wani ne yake koya masa. To shine Allah ya ce walaqad na'lamu innahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Muna sane da cewa su suna cewa, ma'ana kafirai kenan, wai wani mutum ne yake sanar da annabi Qur'ani. Sai Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jami. Abin takaici, wanda suke jingina masa cewa shi ya koyar da annabin Qur'ani ba ma balaraban asali ba ne. Zai yi wanda ba balaraban asali ba yayi larabcin da larabawa ma ba za su iya ba? Yanzu mu ɗauka tare da girmamawa, wani inyamuri ya ƙware a Hausa kuma ya zo ya fa Hausawa iya Hausa? Ai ba zai yi ba. Larabcin Qur'ani ko larabawan asali ya gagare su. To amma saboda bauɗewar tunani, irin abin da ake cewa wai wanda aka tsana ko ruwa ya faɗa sai a ce ya tada ƙura. Sai suke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum ne yake koya masa Qur'ani. Shi mutumin in ka bi salsalarsa ba balaraban asali ba ne, koyan larabci yayi, shigogo ne. Shine ma'anar kalmar a'ajami. Akwai al'arab ko arabi, arabi balaraban asali. Akwai ajami, ajami mutumin da ba balaraban asali ba amma ya iya larabci. An gane ko? To sannan akwai kuma a'ajami, a'ajami ba balaraban asali ba kuma bai ma kware a larabcin ba. Shine abin da Bahaushe yake cewa baubawa. Shi ba ma balaraban asali ba ne kuma bai iya larabcin ba. To shine Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi. Abin mamaki, mutumin da suke jingina Qur'anin zuwa gare shi suke cewa shi ya koya wa annabi a ajami, ba balaraban asali ba ne kuma ba gogagge ba ne ta fuskar iya larabci. An gane ko? Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi ko wannan Qur'anin gangariyar balarabe ne. Lisanun arabiyyun, harshe ne na larabci, mubinun, mai fasahar zance. To kaga zai taɓa yiwa ne a ce tururuwa ta haifi doki? Ai ba zai yiwu ba. To da haka shine Sheikh Fauzan yake cewa walau kana hadha alqur'anu min kalamil bashari, da a ce abin da suke faɗar gaskiya ne na cewa Qur'ani maganar mutum ce, lastata ahadun minan nasi ay ya'ti bi suratin min mithlihi. To ai da wani ma ya iya kwaikwayarsa, domin shi ɗan adam duk ƙwarewarsa sai an samu wanda zai yi daidai da shi ko ya fi shi. Duk ƙwarewarka a duniya daidai kuke da wani, wani kuma ya fi ka. Duk abin da ka iya yi wani zai iya yin irinsa, wani ma zai yi fiye da shi, in dai kai ɗan adam ne. Domin ɗaƙa dama da Allah ya bawa ‘yan adam ba ɗaya ya bawa ba, ya bawa da yawa. Ya bawa wani, ya bawa wani, ya bawa wani. Kun yi kama da wani ta fuska kaza, kun bambanta da wani ta fuska kaza. Da haka duk abin da ka iya wani zai iya yin sa, wani ma zai iya yin fiye da shi. To kwa inda Qur'ani maganan mutum ce, to da wani mutumin ma zai iya yin irin ta, wani ma zai iya yin fiye da ita. To.
Ba amma abin da yake da tabbatar da cewa Qur'ani ba maganar mutum bace, maganar Allah ce, saboda har yau tunda Qur'ani ya sauka ake cewa mutane in sun isa su irinsa sun kasa har yau. Kai ba mutane kaɗai ba, har aljanu Allah ya ce in sun isa su yi. Amma har yau an kasa samun duk duniya wanda zai iya zuwa da sura ƙwaya ɗaya irin ta Ƙur'ani, taro da taro, ta yi kama, an kasa, ko a cikin mutane ko a cikin aljanu, tun rayuwar manzo Allah har a yau bayan ya bar duniya da shekara sama da 1400. Shine Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Idan kuna shakkar cewa ba mu muka saukowa da manzon da bawan mu Qur'ani ba, to ku tattare wanda ku zo da sura irin sa ƙwaya ɗaya. Mu mun saukar masa da sura 114, ku ɗaya kawai muke buƙatar ku yi a cikin 114. Kuma ɗayan nan ba a ce fa mai yawan su ayoyi ba, ba a ce mai matsakaita ba, ko mai mafi ƙanƙantar aya ne, irin su wal asari, irin su inna ɗaya kalkausar mai aya 3, ko ita ayi. A lokacin fa da Allah yake cewa ayi, duk duniya ba abin da suke so sama da su ƙura annabi, amma aka ba su damar ƙurewa suka kasa. Kuma tun lokacin ma larabawan na gaske ne masu fasahar, tun larabcin da ɗuminsa bai huce ba, amma suka kasa. Da shine Allah ya ce fa illam taf'alu, to idan fa ba ku yi ba a yau da aka ce ku yi tun annabin yana da rai, kar ku ɗauka cewa in annabin ya bar duniya za ku iya, ko ya bar duniya ba za ku iya ba. Walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba. Kuma ba ku kaɗai ba, ko za ku haɗa kai da aljanu. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ko mutane da aljanu za su haɗa kai su ce za su kawo kwatankwacin surar Qur'ani iri ɗaya, ba za su iya ba. Wannan yake nuna maka Qur'ani ba maganar mutum bace, dan da maganar mutum ce da wasu mutanen sun iya. Qur'ani ba maganar aljani bace, dan da maganar aljanu ce da wasu aljanun sun yi me? Sun iya. Larabawa ma suka ce abin mamaki, ya za a yi to a ce annabi shi kaɗai kun ce shi ya Qur'ani, ko kuma an ce dukan ku yi kun kasa, sura ɗaya ma kun kasa. Ai sarkin yawa ya fi me? Sarkin ƙarfi. In shi kaɗai ya iya sura 10 114, to ku dukan ku ma ku yi sura ɗaya mana, amma kuka kasa. La tuqasim bi wahidin ahla baitin fa da'ifani yaghlibani qawiyya. Sarkin yawa yafi sarkin ƙarfi. Wannan yake daɗa gaskata maka cewa Qur'ani yafi ƙarfin mutane, Qur'ani yafi ƙarfin aljanu. Qur'ani ba maganan mutum bace, Qur'ani ba maganan aljani bace ba, Qur'ani maganar Allah ce. To wannan yana tabbatar da cewa Allah yana magana. Domin babban daman saƙon da ake so mu ɗauka a ƙarƙashin imani da Ƙur'ani cewa maganar Allah ne, mu yadda kenan Allah yana magana. Domin da baya magana, ai ba zai yi Ƙur'ani ba. Ƙur'ani kuma magana ce, amma maganar Allah ce. Bal ba Ƙur'ani ne kaɗai maganar Allah ba. Allah ya yi magana tun kafin ya faɗi Ƙur'ani. Attaura ma maganar Allah ce, Linjila ma maganar Allah ce, Zabura ma maganar Allah ce, Ƙur'ani ma maganar Allah ne. Kuma Allah yana ci gaba da magana har yau, har gobe, har jibi, amma ta hatal mashi'a, in ya ga dama. Idan ya ga dama zai yi magana duk lokacin da yake so. Kamar yadda ya ba mu labari da dama a ayoyin Alƙur'ani cewa a ranar tashin alkiyama zai yi magana. A ranar tashin alkiyama Allah zai yi magana. An gane ko? To da ka dai Sheikh Fauzan ya ce falamma ajazu, yayin da suka kasa an zalika gaburan su zo da kwatankwacin Qur'ani su mutane da aljanin, dalla ala annahu min kalamillah. To wannan ya nuna kenan Qur'ani wani sashi ne na zancen Allah, ba zancen mutane ba ne. Cewa wani sashi na zancen Allah ana nufin ba shi kadai ne maganar Allah ba. Kamar yadda muka faɗa, a Taura ma maganar Allah ce, Linjila ma maganar Allah ce, Zabura ma maganar Allah ce. Sai dai Qur'ani yana da bambanci da su, yana da daraja a kansu. Saboda me? Saboda shi tare da maganar Allah ne, kuma Allah ya alƙawarin zai tsare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma at-Taura tare da maganar Allah ce, shi ya saukar da ita, amma bai alƙawarin zai tsare ta ba. Shi yasa ta samu matsala, ake iya ƙara ta, ake iya rage ta.
Saboda Allah bai ce zai tsare ba. An gane ko? Abinda Allah ya ce wa masu Attaura, ku tsara kayanku da kanku. Ni dai ga ta nan na saukan muku, amma ku tsara kayanku da kanku. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru, sai ce bimastuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada. Mu muka saukar da Attaura, a cikinta akwai haske, akwai shiriya. Annabawa waɗanda suka musulunta sun yi hukunci da ita, almajiransu sun yi hukunci da ita, manya-manyan malaman Yahudawa sun yi hukunci da ita. Sai ce bi mastuhfizu min kitabillah, sakamakon ruban littafin Allah da aka ba su aka ce su tsare. Shine ma'anar bi mastuhfizu, sakamakon abin da aka ba su tsaro, min kitabillahi, na littafin Allah, shine At-Taura, wa kanu alaihi shuhada, kuma su shaidu ne. Amma Qur'ani sai ce wa inna lahu lahafizun, amma ita At-Taura sai ce bimastuhfizu min kitabillah. To shi ka'ida kowa yana tsaro ne gwargwadon ikonsa. Dan adam ikonsa ragagge ne, domin duk yadda dan adam ya kai da jajircewa zai yi bacci, zai yi rashin lafiya, zai mutu. To kaga duk abin da yake tsarewa zai samu matsala, domin duk yadda kake tsara abu, in kai bacci kuma fa tsaron ya samu matsala. In baka da lafiya fa tsaron ya samu matsala, in ka mutu fa tsaron ya samu matsala. To amma in Allah ne yake tsara abu, to shi la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, shi hayyun ne la yamut. To shi yasa duk abin da Allah ya ce zai tsare, to wannan abin ya fi komai samun tsaro da kariya, domin yana da cikakken tsaro. Dan mai tsare shi din cikakke ne ta kowace fuskar cika, subhanahu wata'ala. To da haka dai sauran littattafai su ma magana Allah ce, amma Qur'ani ya ɗare su saboda wannan miza, daraja da sauransu. Sannan shi Attaura da Linjila da sauransu da Allah ya magana su tare da maganar Allah ne, amma bai sa su zama mu'ujiza ba. Idan aka ce mu'ujiza, abin da wani ba zai iya ba. Shi Qur'ani bayan Allah ya faɗe shi maganarsa ne, kuma sai ya sa masa darajar mu'ujiza, ba za a iya ba. Amma ita Attaura ana iya forgery ɗinta kuma ka kasa ganewa, amma yi da yawa. Linjila ana iya forgery ɗinta, ma'ana jabunta, kuma an ma yi da yawa. Zabura za a iya maka forgery ɗinta, an ma yi da yawa, saboda dama Allah bai ce zai tsare ba, kuma bai sa su su zama mu'ujiza ba. Kamar hadisi kudusi ne, kaga hadisi kudusi ma maganar Allah ce, amma Allah bai ce zai tsare shi ba, kuma Allah bai sa shi ya zama mu'ujiza ba. Shi yasa yanzu wani zai iya haɗa maka larabcin sa ya ce Allah ne ya ce, hadisi ne kudusi. Bincike ne na ilimi kawai zai nuna maka ƙarya yake yi. Amma Qur'ani, ko waye shi mutum, bai isa ya maka forgery Qur'ani ba, kuma in ya isa ya gwada ya gani. Da yayi ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 7 ɗan Islamiyya, shi zai ƙaryata shi. Ce kai, wannan magana ba Qur'ani bace, a gyara dai. Wannan darajar da Allah ya ba wa Qur'ani kenan, ya fifita shi da sauran maganganunsa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance cikin kokonto game da abin da muka saukarwa da bawan mu, shine Annabi Muhammad. Me aka saukar masa? Qur'ani. Inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. To da haka Allah ya ce in kuna da kokonto game da abin da muka saukarwa da bawan mu, shine Annabi Muhammad, game dangane da Qur'ani da aka saukar masa, to fa'atu, ku zo, bi suratin, da sura ɗaya tak, min mislihi, kwatankwacin ta Qur'ani, wad'u shuhada'akum, kuma ku kirawo shaidunku da za su gani, a zo a gwada a ga ita surar da kuka zo da ita ta yi kama da ta Qur'anin taro da taro. Min dunillahi, banda Allah a cikin shaidun naku, ku kira wasu ba Allah ba. In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya kan cewa Qur'ani annabi ne ya faɗa, ba Allah ne ya faɗa ba. Wannan aya tana cikin Suratul Baqara, aya ta 23. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah mai girma da buwa ya sake cewa, am yaqulu naftara, lalle suna cewa shi Annabi Muhammadu shi ya kirkiri Qur'ani. Am a nan munqati'a ce, ma'anarta shine bal, ay bal yaqulu iftarahu, tabbas suna cewa annabi ne ya kirkiri Qur'ani. To sai Allah ya ce kul, ka ce da su, idan kai ka kirkiri Qur'ani mai sura 114 a matsayin kai kadai tak, to su kuma fa'atu bi ashari suwarin min mithlihi, su zo kawai da ƴan kan 10 kadai ma, muftarayatin, su ma wasu kirkirarrun, Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, a cikin surati Yunus. Kuma ku kirawo shaidunku koma bayan Allah in kun kasance masu gaskiya. Hudu kai. To shine a nan ma Sheikh Fauzan ya ce fa ajjazahumullahu, sai Allah ya gajiyar da su bizalika, ta wannan hanya na ƙura da ƙalubale. Ma annahum arabun, tare da cewa su Larabawa ne gaba da baya, fusaha'u, masu fasahar zance. Wal qur'anu, kuma tare da cewa shi qur'anin bi lughati arab, an saukar da shi ne da yaren Larabawa, wa bil hurufi, kuma da haruffa, allati yatakallamuna biha, wanda daman tuntuni suna yin magana da su. Wato wani hikima ta Allah da wata isa shine irin abin da Larabawa suke cewa u'iruka min jaybika, zan baka aro daga aljihunka. Tun kafin a saukar da Qur'ani, tun ba a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, tun zamanin Annabi Isma'il, Larabawa suna da haruffan babbaƙunsu daga alifin zuwa ya'u, sun san su, kuma da su suke haɗa zantuttukan su. To da Allah ya zo don ya gama da su, ya ƙure su, ya nuna musu gajiyawarsu, da waɗannan haruffan ba wasu sababbi Allah ya ƙirƙira ba, da su ɗin dai da kuka iya, da su aka ɗiba aka yi Ƙur'anin, kuma aka ce kuma ku yi in kun isa, kuma suka kasa. Kaga inda a ce Allah ya ga dama sai ya zo da wasu sababbin alphabet ɗin, sababbin haruffan babbaƙon, sai ya Ƙur'anin sa da su. To inda ya yi haka, tare da zai iya haka, sai su ce to ai daman haruffan ma ba namu ba ne, shi ya zo da kayansa. A'a, da nasin da suka sani, suka iya, suka gada iyaye da kakanni, da su aka ara aka yi abin da su kuma suka kasa. Wahum yahrisuna ala mu'anadati rasul, kuma tare da sun cika da shauki na su ga sun ƙura annabi. Domin idan kana son ka yi abu, to kafi me samun ikon yi. Suna son su yin, amma kuma duk da haka suka kasa yin. Wannan shine gajiyarwa ta ƙarshe. Kana son yin abu kuma a zahiri kamar zaka iya, amma ka kasa, wannan ya nuna an fi ƙarfinka. Shi yasa Mutanabbi ya ce walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Mutanabbi ya ce ban taba ganin wani aibu da dan adam yake da shi ba kamar yana da ikon yin abu amma ya kasa. Shine ƙarshen aibi. Walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Zaka iya abu amma ka kasa, to wannan shine ƙarshen aibi a tare da kai, ƙarshen gajiyawa. Larabawa suna ganin za su iya, suna da haruffan Larabci nasu ne, da su aka yi Ƙur'ani, sun san su ciki da bai, ba baƙon abu ba ne a wajensu, kuma suna da shauƙin su ƙura annabi, kuma su ɗin gwanaye ne ta wajen fasahar Larabcin, amma kuma duk da haka suka kasa kishiyanta Ƙur'ani, suka kasa ƙura manzan Allah akan sha'anin Ƙur'ani. Kaga wannan ya tabbatar maka da cewa lalle Ƙur'ani gagar badau ne, mai sauƙin koyo gagara kwaikwayo. Da ka ya ce walau kana bi istita'atihim, da ku a ce suna da iko an yu'aridu hadha alquran, su yi taho mu gama da wannan Qur'ani, lamaddakharu wus'an, wallahi da ba su ɓoye wani iko da suke da shi ba, face sai sun bayyanar da shi fi zalika, wajen yin haka. Falamma ajazu, yayin ku da suka gajiya suka kasa, an zalika, gabaran yin hakan, dalla ala annahu kalamullahi, wannan ya tabbatar da cewa Qur'ani maganar Allah ce. Shine Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Fa in lam yastajibu lakum, idan kun ce su yi sun kasa, sun yi sun yin yaƙiwa, to fa'lamu, kuma ku daɗa sani, annama unzila bi ilmi llahi, wannan Qur'anin ya sauka ne da ilimin Allah, ba mutum ba ne yayi shi. Wa an la ilaha illa huwa, shi kuma Allah babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi, saƙon kenan. Fa hal antum muslimuna, ba za ku sallama masa ba ne? Saƙon shine idan ka tabbatar da Allah ya fi kowa, ya gajiyar da kowa, ya buwaye kowa, ya gagari kowa, to yi saranda kawai ka bi shi, to shine zaman lafiyarka. Amma ka yadda Allah ya fi kowa, ya gagari kowa, kuma ka ci gaba da ja da shi, ba ka yi wa kanka adalci ba. Ba ka yi wa kanka adalci ba. Ba wai kashinka ya bushe ba, jininka ma ya bushe, jininka ma ya bushe.
Ko Bahaushe a cikin magana sai ya ce faɗan da yafi ƙarfinka mai da shi wasa kawai, shine a zauna lafiya. Ka yadda Allah ya fi ka, to bi shi ka zauna lafiya, lallaba shi kawai. Amma ka yadda ya fi ka kuma kana ja, to ina za ka? Ya nuna babu hankali, babu rabo na shari'a. Allah ya kiyaye. Dalla ala annahu kalamullahi alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Da haka wannan dalili ne da ke nuna cewa lallai Qur'ani maganar Allah ce wadda barna ba ta zuwan masa ta gaba gare shi ko ta baya gare shi. Tanzilun, saukakke ne, min hakimin, daga mai hikima, hamidin, abin yabo, shine Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ƙarshen matashiya ta 46. Matashiya ta 47, Imam Tahawi ya ce wa saddaqahu almu'minuna ala zalika haqqan. Kuma duk mu'minai sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa Qur'ani zancen Allah ne kuma gaskiya ne. An gane ko? Ma'ana mutum baya zama mumini sai ya yarda da Qur'ani magana Allah ne kuma Qur'ani gaskiya ne. Duk mutumin da kaga yake ja da wannan, to ko yana amsa sunan musulmi ba mumini ba ne, ko yana sallah ba mumini ba ne, bal ma kafiri ne, murtaddi ne. Domin yau duk imaninka in ka Musa cewa Qur'ani ba magana Allah ba ne, to kayi ridda, ka bar musulunci, kalmar shahada ka ta warware. An gane ko? To shine Sheikh Fauzan ya ce fal mu'minuna billahi wa rasulihi, mu'minai wanda suka yi imani da Allah da manzansa, yusaddiquna bi anna alqur'ana kalamullahi, suna gaskatawa cewa Qur'ani maganar Allah ce jalla wa ala, mai girma da buwaya, wa anna Muhammadan, shi ku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi, inna ma huwa muballighun anillahi, shi dai mai isar da saƙon Allah ne. Manzo Allah bayi da daidai da harafi ɗaya a Qur'ani nasa. Duk abin da ka gani a Qur'ani gaba ɗayansa na Allah ne, tun daga baɗin bismillah har izuwa sinun ɗin minal jinnati wan nas, duk daga Allah ne. Warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Daka duk wanda kafarsa ta kafa a cikin addinin musulunci, ta kafa a cikin imani, yana sallamawa ya ce mun yi imani da duk littattafan nan, dukkan su daga wajen Ubangijinmu ne. Allah ya ce wa ma yatadhakkaru illa ulul albab. Ba wanda yake ɗaukan wannan wa'azi sai mai cikakken hankali. Duk mutumin da kaga yake ja ko yake shakka game da wannan, to bai da hankali, bai da hankali. Wa amma qaulullahi azza wa jalla, amma faɗin Allah madaukakin sarki mai girma da buwaya kwa da ya ce, akwai wasu tambayoyi da za su iya tasowa, wani zai iya shiga cikin rudani, za a iya bugar da kai in baka da ilimi, in baka zuwa makaranta. Wani zai iya ce maka, to da kuka ce Qur'ani maganar Allah ce, ai shi Qur'anin da kansa ya ce ba maganar Allah bace, maganar Annabi Muhammad ce ko maganar Jibril ce. Akwai wasu ayoyi wanda suna buƙatar sai an maka sharhin su. Na farko Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Innahu, lallai shi Qur'ani, laqawlu rasulin karim, maganar dan aike ne mai girma, dhi quwwatin, mai ƙarfi, inda dhil arshi makinin, mai daraja a wajen mai al'arshi. Ana nufin mala'ika Jibrilu. Qur'ani ya ce shi maganar Jibrilu ce. To me zaka ce game da wannan? To shine Sheikh Bassam zai, Sheikh Fauzan zai ba mu amsa. Wannan aya tana cikin suratul Takwiri, aya ta 19 zuwa ta 20. Sai ce fal muradu bi isnadihi ila Jibril. To abin da ake nufi a nan da aka jingina Qur'ani zuwa ga mala'ika Jibril, aka ce maganar sa ce, huwa min babi tabligi, ana nufin ta fuskar isarwa. Yanzu wani ne ya turo ka ya ce zo ka ce mun zo, da ka zo sai ka ce mun zo, to wannan zo din taka ce ko tasa? Tasa ce. Kai naka me? Isarwa. Gaya mun kawai kai, amma magana ba taka bace. Shi yasa ma wani idan ya zo sai ya ce maka wane ya ce in ce ka zo, dan ya daɗe maka gwara-gwara ka gane magana fa ba tasa bace, aiko shi aka yi. Ko da zagi ne aka aiko shi da shi, in ya zo yana so ya kuɓutar da kai sai ya ce wane ya ce in ce maka ka ci uwaka. Kaga shi ba shi ya ce ba, shi nasa dan aike ne. Da aka mu fahimci wannan, da Allah ya ce maganar Jibrilu ce, yana nufin shi ya isar, amma ba wai shi ya faɗe ta asali ba. To a ƙa'idar Larabci, kai mai isarwa ana iya cewa ka ce, duk da maganar Ba taka bace, aiko ka akai. Sai a ce wane fa ya ce kaza. Yanzu da wannan ya zo ya ce mun wane ya ce kazo, sai ban ji ba, wanda yake kusa da ni zai cewa ya ce maka fa kaza, kaga ya jingina masa maganar, amma maganar tasa ce? A'a, shi ma aiko shi akai. Idan aka bi diddigi za a gane shi ma maganar ba tasa bace. To wannan kenan dangane da wannan ayar, dan kada wani ya tare ka ya ce to ku da kuke ta kumfar baki kun ce Qur'ani maganar Allah ce, to ai gashi Qur'anin da kansa ya ƙaryata ku, ya ce innahu laqawlu rasulin karimin dhi quwwatin inda zil arshi makin. To wannan amsa ta farko kenan. Akwai wannan makamanciyar wannan ayar, ita ma za mu kawo ta, za mu ba da amsa akan ta, wanda wannan zai daɗa tabbatar maka da cewa maganar asali ta Allah ce. Domin Qur'ani a wani waje ya jingina wa Jibrilu, a wani waje ya jingina wa Annabi Muhammad. Kaga ba zai yi ku a ce an jingina abu bi daban-daban magana ba, sai dai inda wata manufa. To sannan a lokaci guda kuma Qur'anin ci da kansa ya ce Qur'ani maganar Allah ce. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Anan Qur'ani ake nufi, zancen Allah. Wannan kenan. Da haka yake cewa min babit tabligi, ta fuskar isarwa ne, li'annahu la yumkinu an yakuna alqur'anu min kalamillahi wa min kalami Jibril. Ba zai yi ba a lokaci guda a ce Qur'ani magana Allah ce kuma magana Jibril ce, ba zai yi ba. Alkalamu la yakunu illa min wahidin, magana ba ta yiwa sai daga ɓangare ɗaya. Fala yumkinu wasfuhu bi annahu kalamu akthara min wahid. Ba zai yi kuma a sifanta Qur'ani a ce maganganu ne na mutane daban-daban ko daga bangarori daban-daban ba, a ce Allah ne ya faɗa kuma Jibrilu ma ya faɗa. A'a, dole in ka ji an ce wane ya faɗa, wane ya faɗa, to akwai wanda shine asalin mai magana, ɗayan shi isarwa yayi. Wa nisbatuhu ila Allah, dan haka in an jingina Qur'ani zuwa ga Allah an ce maganar sa ce haqiqiyatun, wannan ana nufin haƙiƙanin asalin sa. Wa amma nisbatuhu li Jibril, amma in an jingina wa Jibrilu fa min babi tabligh, dan magana isarwa ce, ana nufin shine dan aiken. Wa fil ayati al-ukhra, kai amma wata ayar ta daban, innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin, cikin suratul Al-Haqa. Ubangiji ya ce innahu, lallai shi Qur'ani, laqawlu rasulin karim, magana ce ta dan aike mai girma. Rasulun karim a nan cikin suratul Haqati ba shine rasulun karim a can cikin suratul Takwiri ba fa. Suna da bambanci, amma sun yi tarayya cikin sifofin guda biyu, sifatul risala da sifatul karama. Jibrilu rasulun ne, annabi ma rasulun ne, Jibrilu karimun ne, annabi ma karimun ne. Dukkan su Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Ta yadda aka gane bambanci a can da Jibrilu ake, sai Allah ya ce zi quwwatin, mai ƙarfi. A Qur'ani wa Allah yake sifanta da ƙarfi bayan shi? Sai Jibrilu mai ƙarfi, saboda ƙarfinsa yana da fuka-fukai 600, fuffuke ƙwaya ɗaya tak zai iya ɗaukar duniyar nan tamu da shi ya kifar, ƙwaya ɗaya tak. Da yana da ƙarfi. An gwada haka, duk wata rugunsumin bala'i da aka yi a duniya shi ya jagoranta aka yi, ko shi kaɗai ya yi. Iskar da aka kifar da Adawa da ita shi ne, guguwar da aka kifar da Samudawa shine, tsawar da aka ƙona su da ita shine. Kawai a ce Jibrilu yi musu atishawa ɗaya, kyash, sun bushe. Kamar kai ne ka gwada ɗauko jan kiyashi ka fura masa iska ku yadda zaka ga ya tashi. To ai abin ba sa'an ka ba ne ba, nisan yayi yawa. To haka duniya in Allah yana so ya kifar da ita, in ya ce Jibrilu ya mata atishawa ɗaya, bata isa ma ta ɗau atishawarsa ba, sai gasa ta. Shi yasa ihu kawai aka ce mata, kamar yana yin haka kawai ta ƙone. Sai hatan wahida, tsara ɗaya kawai yayi sai ta bushe saboda bala'i. Ƙasar Jordan, mutanen Annabi Lutu, lokacin da suka addabi duniya, Allah ya ce kifar da su, da fiffike ɗaya ya ɗauke su, sai da ya kai su gab da sama ta ɗaya, sai da ya kai mala'ikun sama ta ɗaya suna jin ƙarar kajinsu, an ƙura sama da su, sannan sai ya ce dawo da su, kawai sai salmoyo su a haka, suka zo kawai aka kife su. Kuma Allah ya ce a biyo su da duwatsun wutar jahannama, suka zo suka daɓe su. Falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha.
Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Da haka Jibril yana da ƙarfi, sau da dama Ubangiji yakan ce da shi mai ƙarfi, zi quwwatin inda zil arshi makin, mai ƙarfi ne kuma mai matsayi a wajen Allah Ubangijin al'arshi. Jibril yana da matsayi, yana da daraja, yana zuwa inda ba kowane mala'ika yake zuwa ba. Idan Allah yana so ya yi magana da shi kaɗai yake yi, haka manzo Allah ya faɗa. Idan Allah yana so ya yi magana, mala'ikun sama ba za su iya ɗaukar magana Allah ba, Jibril ne kaɗai yake iya ɗauka. Sai Allah ya yi magana. Idan Allah zai yi magana, duk mala'iku su ma suke yi, ba sa iya ɗauka, Jibril ne kawai yake iya ɗauka. Da Ubangiji ya gama maganar, Jibril ne yake fara ɗagawa. To shi kuma sai ya ci gaba da isan musu, sai ya ce da mala'ikun sama ta bakwai, Ubangijinku ya ce kaza, ya ce kaza. Su kuma sai su ce mun amince, mun yi imani. Su ma sai su gaya wa na ƙasarsu, da haka har maganar ta kai inda ake so. Shine Allah ya ce hatta iza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Da haka mala'ika Jibril yana da matsayi a wajen Allah. Da haka shi ake nufi da zi quwwatin inda dhil arshi makin. To amma a cikin suratul Haqa da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, Qur'ani magana dan aike mai girma ne mai daraja, to a nan kuma ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma taya muka gane? Saboda ayoyin da suka biyo baya suna magana ne da annabi da mutanensa waɗanda suke kalubalantarsa. Sun ce Qur'ani maganar boka ne, ma'ana shi annabin boka ne. Sai Allah ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir, mawaki kai ba mawaki ba ne, qalilan ma tadhakkaru wala biqauli kahin wa qalilan ma tu'minu wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkaru tanzilun min rabbil alamin. Da haka rasulun karim a cikin suratul Haqa manzo Allah, rasulun karim a cikin suratul Takwir malaika Jibrilu. To a nan duk Allah ya jingina musu magana, ya ce Qur'ani nasu ne. To zai yi a ce magana a jingina ta ga mabambanta? A'a, dole akwai wanda shine mai asalin maganar. Sai dai wani an jingina masa ne saboda ya isar, wani an jingina masa ne saboda ya isar, shi kuma wani da aka jingina masa saboda maganar tasa ce ta asali. Idan aka ce Qur'ani maganar Jibrilu ne, shi ya isar, ya isarwa wa manzon Allah. Idan aka ce Qur'ani maganar manzon Allah ne, shi ya isar, ya isarwa wa mutane. Idan kuma aka ce Qur'ani maganar Allah ne, to ana nufin shi ne mai asalin magana. Don haka ne ina iskali ana? Babu iskali. Abinda zai baku mamaki, akwai mutanen da suke tutiyar musulmi ne amma ba su yarda Qur'ani maganar Allah ba ce. Suka ce in mun ce Qur'ani maganar Allah ne, ma'ana mun ce Allah yana magana kenan, to su kuma a wajensu Allah baya magana. Suka ce domin in mun ce yana magana to mun daidaita shi da bayi. Kaico, su a wajensu duk wata sifa da bawa yake da ita a suna, idan an ce Allah yana da ita a suna to an daidaita su. Alhalin ba haka ba ne. Daidaito a cikin suna baya nuna daidaito a cikin me haƙiƙanin abu. Wane yana da hula, wane ma yana da hula, iri ɗaya ce? Wane yana da mota, wane ma yana da mota, iri ɗaya ce? Ina da kaza, kana da kaza, suna ne, naka daban, nawa daban. Bahaushe ma ce kama da wani batawa ne. To amma sai suka ɓace ta wannan fuska. Su ne Mu'tazilawa, Jahamiyawa da sauransu. To shine yake cewa fal idafatu ilayhi, a nan sai ya ce ya'ani Muhammad rasulun karim a cikin suratul Haqa, annabi Muhammadu ake nufi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fal idafatu ilayhi, jingina masa Qur'ani da akai, idafatu tabligin, jinginawa ce ta mai isarwa. Wa qad adafahu subhanahu taratan ila nafsihi, kuma Allah a wani lokacin ma ya jingina wa kansa da kansa Qur'ani, wa taratan ila Jibril, wani waje kuma ya jingina wa Jibrilu, wa taratan ila Muhammad, wani lokaci kuma ya jingina wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal kalamu wahid, kuma duk dai akan magana ɗaya ake. Qur'anin dai shi aka ce maganar Jibrilu, Qur'anin dai shi aka ce maganar Annabi Muhammadu, Qur'anin dai shi aka ce maganar Allah. Duk dai akan abu ɗaya ake magana. Da haka la yumkinu an yatakallama bihi aktharu min wahid, ba zai yi a ce magana sama da mutum ɗaya ya faɗa ba. In ko ka ji haka, to ɗaya ya kwaikwayi ɗaya, ɗayan magana asali ba tasa bace.
Fatakunu idafatuhu ila Allah, dan haka jingina wa Qur'ani da Allah yayi wa kansa da kansa, idafatu ibtida'in, jinginawa ce ta mafara, abin nufi daga gare shi ya fara, shine farkon mai zancen. Wa huwa kalamuhu, dan haka maganar asali tasa ce. Wa idafatuhu ila Jibril wa Muhammad, jinginawa kwa da yawa Jibril yawa Annabi Muhammad, idafatu tabligin, jinginawa ce ta isarwa. An fahimci wannan? Wannan shine ƙarshen matashiya ta 47, sai matashiya ta 48. Imam Tahawi ya ce wa aiqanu annahu kalamullahi ta'ala bil haqiqati, mu'minai sun yaqini, sun sakankance, sun yadda cewa Qur'ani maganar Allah ce a haƙiƙaninta. A haƙiƙaninta wannan alif lam mim din da kake ji da gani, Allah ne ya faɗe ta. Wannan minal jinnati wan nasin da kake karantawa kullum, Allah ne ya faɗe ta. Wannan ihdinas siratal mustaqim din, Allah ne ya faɗe ta. Maganarsa ce. Duk muminin ƙwarai wannan shine aqidarsa, wannan shine abin da yake a ransa. To shine Sheikh Fauzan ya ce laysa bil majazi, abin nufi ba aran zance ba ne. Akwai abin da a Larabci ake kira da suna majazi. Majazi shine ai aran magana a faɗe ta a inda ba mahallinta na asali ba. Mun sha kwatanta wannan, kamar ka ce zamanin ya sa tabarau. Zamani yana sa tabarau ne? Kaga ka aro kalma ne ka yi amfani da ita a wajen da ba nata ba na asali. Duk mai yare idan ya ji wannan ya san kayi majazi. Majazi shine aran kalma kai amfani da ita ba a wajenta ba. Cikakken Bahaushe musamman na Kano in ya ji ka ce zamani ya sa tabarau, yana nufin an shiga tsanani. An gane ko? Da ka ji an ce wane ya faɗa kwata a yaren Hausar Kano, to an yi majazi. Majazi shine an aro kalma ba asalin mahallinta ba, an kawo ta a wani waje don isar da wani sako. Kai da ka fahimci saƙon ka san ana nufin me? Ya shiga wahala. Amma in kai ba Bahaushen Kano ba ne, baka san wannan ba, sai ka miƙo masa ruwa a buta ka ce wanke, kai tsammanin ka kwatar ya faɗa. A'a, wannan shi ake kira majazi. To akwai waɗanda suke cewa idan aka ce Ƙur'ani maganar Allah ce, to majazi ne, ma'ana an yi amfani da kalmar magana an jingina wa Allah, su a wajensu Allah baya magana. Ina fata an gane. To da haka a nan da Imam Tahawi ya ce Ƙur'ani maganar Allah ne, kuma duk muminin ƙwarai ya yadda bisa ga yaƙini cewa hakan ne, ya ce to fa laysa bil majaz, ba wai kamar yadda su suke faɗa cewa majazi ba ne. Allah baya magana, sai dai kawai an ari kalmar magana an jingina masa, ana nufin dai saƙon daga gare shi yake. Da haka su a wajen su Qur'ani ba maganar Allah bace, halittarsa ce kamar mutum. An gane ko? Saboda su a aqidarsu Allah baya me? Baya magana. Da haka Qur'ani ba maganar Allah ba ne, halittar Allah ne. Sai dai an yi amfani da kalmar magana an jingina wa Allah majazi a madadin a ce halitta. Wannan shi ake kira da khalqul Qur'an. Aqida ce mummuna aqida, kuma masu ita an yi su a baya a tarihi, amma Allah ya karar da su, ya gajiyar da su. A zamanin Imam Ahmad an samu ɗaya daga cikin sarakuna wanda Imam Ahmad ya rayu a garinsa, kuma wannan ita ce mummuna aqidarsa, halifofi, in ban manta ba Mu'tasim Billah sunansa. Yana da aqidar khalqul Qur'an, murji'a, irja'i, duk daga cikin miyagun aqidunsu akwai wannan. To shine a sanadiyar wannan ba irin azabar da bai wa Imam Ahmad ba, ya daure shi a kurkuku, yasa aka rinka dukansa, sai Imam Ahmad ya ce Qur'ani magana Allah ce. Saboda shi Imam Ahmad Allah ya masa albarka, mutane suna jin maganarsa. To shi kuma sarkin yana so yayi amfani da fawon mulki ya sa mutane dole su koma ra'ayinsa. To sai yake so malamai su yi masa fatawa wacce za ta dace da ra'ayinsa don mutane su bi. To shi kuma Imam Ahmad ya ce ba zai yi ba, bai yadda Qur'ani maganar halitta Allah ba ne, Qur'ani maganar Allah ce. Da aka yasa aka je aka yi masa duka, aka daure shi. Duk bayan Imam Ahmad sai da ya riɓe, naman bayansa gaba ɗaya sai da aka cire masa shi. Amma Imam Ahmad ya ki faɗa. Akai akai in an dake shi an masa jina-jina, an bar shi a kurkuku, yayi kamar ya warke, sai a sake dawo da shi, a tambaye shi me zaka ce game da Qur'ani, sai ya ce maganar Allah ce. Sai a ce a sake zane shi, a sake masa duka, a sake mai da shi gidan kurkuku. Haka aka rinƙa masa. A lokacin Imam Shafi'i yana nan.
An kira Imamu Shafi'i aka ce to kai ma zo. Daman shi ma Imamu Ahmad dan da rabon kwanansa a gaba ne, amma da yawan malamai wanda aka kashe Allah kaɗai ya sani akan wannan. To shi Imamu Ahmad Allah ya kaddara ba wannan sarkin ne zai zama ajalinsa ba, amma dai yayi ta azabtar da shi, yayi ta masa kaza, wanda a sakamakon wannan ne Imamu Ahmad ya samu sunan Imamu Ahlus Sunna. Ma'ana wanda ya tsaya akan tafarkin Ahlus Sunna, aka kada, aka raya, aka buga, aka daka, amma bai sauka ba. To Imamu Shafi'i shi da aka kira shi fadar sarki za a yi masa wannan interview da ake wa malamai. Sai aka ce da Imamu Shafi'i, me za ka ce game da Ƙur'ani? Daman haka ake, ga malaman fada, ga 'yan cabinet ɗin sarki, ga kuma sarki, sai a kira ka. Duk malamin da zagaye ya zo kansa, sai a kira ka, sai a zo da kai. Da ka zo gaban sarki ka yi gaisuwa, sai a ce to ala gafata malam, me za ka ce mana game da Ƙur'ani? Da ka faɗi abin da ba shi sarki yake so ba, to daman an san makomar, inda ƙarar kwana su kashe, in ba ƙarar kwana su yi duk abin da za su yi. To Imamu Shafi'i da aka kira shi, da ya zo sai ya wayo na malamai, da ya zo sai ya ɗaga hannuwansa guda huɗu da zai ba da amsa, biyar kai. Aka ce me za ka ce game da Ƙur'ani? Sai ya haka, sai ya ce innal qur'ana wat Taurata wal injila waz zabura, sai ce fa ha'ula'il arba'a kulluhum makhluqa. Yace ai algafata ranka ya daɗe, Allah ya ce maki sarki, kai Qur'ani ma kaɗai ka tambaye ni, yani barin gaya maka da yawa. Yace kaga at-taura, kaga Linjila, kaga zabura, kaga Qur'ani, hudun nan ga da Allah ne halicce su. Sai sarki ya ji daɗi, ya ce a sake shi, wannan namu ne. Ashe shi Shafi'i abin da ya kudure a zuciyarsa, yayi wani abu da malaman balaga suke kira da tauriya. Tauriya shine jirwaye mai kamar wanka, ka bagarar da mutum, to bagarar da shi yayi. Shi Shafi'i da ya daga ƴan yatsunsa, a zuciyarsa yana nufin ƴan yatsunsa hudun nan halittar Allah ne, ba wai littattafan da ya faɗa ba. Da shine da Shafi'i ya koma gida, sai aka samu wani makirin bafa da ya ce ranka ya daɗe, mutumin can fa wayo ya maka. Yace kamar yaya? Yace ai da ya maka haka ya nuna ƴan yatsunsa, ƴan yatsunsa yake nufi, ba wai littattafan ba. Sai ya ce to, a ce to a dawo da bako, a dawo da bako. Sai aka je za a tauda Imamu Shafi'i. Shafi'i ya shiga gidansa kenan, sai ya ji ana sallama, fadawa sun zo, sai san to baya ta haihu. To aka ce take ya daga hannu ya roki Allah, ya ce ya Allah, kar ka sake haɗa fuskata da wannan azzalimin. Sarkin lafiyar salaufa, amma kan aje gidan Shafi'i a kawo shi ya mutu. Kawai a kujera aka tara kawai ya langwabe. Wanda ana ƙirga wannan cikin karamomin Imamu Shafi'i. Da addu'arsa Allah ya kashe wannan sarkin. Kamar yadda malamai da yawa na musulunci sun yi addu'a ga miyagun sarakuna kuma Allah ya kashe su. Kamar Imamu Shafi'i ya yi addu'a wannan sarki ya mutu. Kamar Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair lokacin da Hajjaj ibn Yusuf yake ta kashe malamai, yana ta yanka mutane, da ya zo zai yanka Sa'id dan Jubair, sai Sa'id ibn Jubair ya ce to in ne maka alƙawari daga kaina ba za ka sake kashe wani ba. Wannan magana ya gaya masa, ya ce daga kaina ni ne na ƙarshen malamin da zaka kashe, daga ni ba za ka sake kashe wani ba. Kuma shi ne na ƙarshen wanda ya kashe, daga shi bai sake kashe wani ba, shi ma Allah ya kashe. Da haka dai wannan fitinar an yi ta a zamanin da ta wuce. Wannan yake nuna maka aqidar Ahlus sunna wal jama'a ta gamu da ƙalubale ba ɗaya ba ba biyu ba. Amma da yake ita Allah ya yarda da ita, ita Allah yake so, sai an yi kamar za a danne ta. Ta wani ɗan siyasa mai barkwanci ya ce shi kamar Mugyambo ne. Kun san Mugyambo wani actor ko wani boss kai. Ya ce wai sai an gama gumurzu, an gama gumurzu, an yi kamar an kashe shi, da ya faɗi sai ya faɗa kan bindiga. Da haka in ya taso sai ya sake ɓarna. To aqida Ahlus sunna ta zama kamar Mugyambo, sai an yi kamar za a kashe ta, da ta faɗa kan bindiga sai ta sake tasowa. Da haka dai Imamu Ahlus sunna wal jama'a Imamu Ahmad yana daga cikin waɗanda Allah ya ɗaga darajar su ta hanyar tsare wannan aqida a lokacin fitnatu khalqil Qur'an. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya jingina alqur'ani zuwa ga zatinsa, kuma jinginawa ce ta haƙiƙa ba jinginawa ce ta majazi ba. Shine Sheikh Fauzan ya ce laysa bil majazi, Qur'ani maganar Allah ce haƙiƙanin magana, ba wai majazi aram kalma a jingina ta ga inda ba nata ba na asali, kama yaquluhul jahmiyatu wal mu'tazilatu, kamar yadda jahmiyawa da mu'tazilawa suke cewa in an ce Qur'ani ma maganar Allah ce, to majazi ne ba haƙiƙi ba. Hum yaquluna, su suna cewa ne kalamullahi, maganar Allah ne, walakin nisbatu ilaihi majazan, sai dai jingina wa Allah magana wannan majazi ne, aran kalma ai amfani da ita ba a mahallinta na asali ba. Suka ce li anna Allah khaliquhu, wai domin Qur'ani Allah halittarsa yayi, kamar yadda ya halicci mutane, ya halicci dabbobi, ya halicci tsirrai. Domin me? Domin su aqida su Allah baya magana. Da haka suka ce fa idafatuhu ila Allah, jingina Qur'ani zuwa ga Allah a ce masa maganar sa, idafatu makhluqin ila khaliqihi, jinginawa ce ta abin halitta zuwa ga mahaliccinsa. Fa naqulu, da aka Sheikh Fauzan ya ce to mu kuma ga amsan mu, in su ga abin da suka faɗa, to mu kuma su ji me za mu ce musu. Muna ce da su kazabtum, ƙarya kuke yi. Li'anna al-idafata ila Allah, domin jingina wa Allah abu naw'aini ala naw'aini, iri biyu ne. Duk abin da ka jingina wa Allah to ɗayan biyu kai, ko shi abin nan ɗayan biyu ne, ko abin da ido ke gani hannu ya taɓa, ko abin da ido baya gani hannu baya taɓawa. To idan wanda ido yake gani ne hannu yana taɓawa ka jingina wa Allah, to akwai abin da ake nufi. Idan abin da ido baya gani ne hannu baya taɓawa ka jingina wa Allah, to shi ma akwai abin da ake nufi. Da haka ita idafa zuwa ga Allah nau'aini, iri biyu ce, an gane ko? Akwai idafatu ma'anin, jingina wa Allah ma'anoni. Abin da ake kira da ma'ana shine abin da ido baya gani hannu baya taɓa, sai dai ƙwaƙwalwa ta yi me? Ta fahimta. Yanzu idan ka ce maganar Allah, ana ganin ta da ido? Ana taɓa ta da hannu? Sai dai me? Kwakwalwa ta fahimta. Kamar jin Allah, ganin Allah, ikon Allah, ilimin Allah, duk waɗannan abubuwa abubuwa ne da hannu baya taɓa su, ido baya ganin su, amma ƙwaƙwalwa ta yi me? Ta san su. Kamar yunwa, a ce wane yana jin yunwa, ita yunwa ana ganin ta? Ba a ganin yunwa. Amma me? Kwakwalwa in an ce wane yana jin yunwa ta san me ake nufi. Wane yana jin bacci, ana ganin jin bacci? Ba a ganin jin bacci, sai dai a ga kwanciya. To idan aka ce wane yana jin bacci, ita ƙwaƙwalwa ta san me ake nufi. An gane ko? To amma idan aka ce wane yana, misali mu ce wane yana aiki, shi aikin ana gani ko? Ana ganin aiki. Wane yana tafiya, ita tafiyar ana ganinta, ko motsin da wane yake shi ana gani. To wannan shine idafatu al-ma'ani da kuma idafatu al-a'yan, idafatu al-aini da idafatu al-ma'ana. To shine ya ce idafa iri biyu ce, akwai idafatu ma'anin, idafar ma'anoni, da idafatu a'yanin, idafar abin da yake da jiki. Abin da yake da jiki in ka jingina wa Allah shi, to ma'anarsa daban. Kamar yanzu ka ce bawan Allah, kaga bawa ai yana da jiki. Gidan Allah, gida ai yana da jiki, ana ganin sa ko ana taba shi. To da ire-iren waɗannan. Amma ilimin Allah, ikon Allah, zancen Allah, wannan shi kuma abu ne wanda yake ma'ana. Ina fata an gane. To shine Sheikh Fauzan ya ce al-naw'ul awwal, nau'i na farkon shine jingina wa Allah abu ma'ana, ba wai abu mai jiki ba. Sai ce idafatul ma'ani shine jingina wa Allah ma'ana, ila Allah, zuwa ga Allah, mislul kalami, kamar jingina magana zuwa ga Allah, kace maganar Allah. An gane ko? Kaga ka jingina wa Allah ne magana. To sai ce fa idafatul ma'ani ila Allah idafatu sifatin ila mawsufin. Idan aka jingina wa Allah abu mai ma'ana wanda ido baya gani hannu baya tabawa, to a nan jingina sifa ce zuwa ga mai ita. Kamar idan ka ce haƙurin Allah, kaga jingina sifa ce zuwa ga me? Cewa haƙurin Allah daidai yake da ka ce Allah yana da haƙuri, shine kawai. Maganar Allah daidai yake da ka ce Allah yana magana. Ina fata an fahimta. Amma bawan Allah, gidan Allah, Ɗakin Allah, wannan kuma jingina abu ne wanda ana gani da ido zuwa ga Allah, to shi kuma wannan jingina bawa ne zuwa ga mai bawa. Jingina mamallaki ne, abin mallaka ne zuwa ga mamallaki. To shine yake cewa idan ka jingina abu mai ma'ana wanda ido baya gani, hannu baya taɓa zuwa ga Allah, to a nan ana ce da shi a Larabci idafatu sifatin ila mawsufin, jingina sifa zuwa ga mai sifar. Fal kalamu, to kaga magana, was sam'u da ji, wal basaru da gani, wal qudratu da iko, wal iradatu da nufi, idafatu sifatin ila mawsufin, jingina sifa ce ga mai sifa. In ka ce Allah yana jin Allah, to kamar ka ce Allah yana ji. Ganin Allah, kamar ka ce Allah yana gani. Ikon Allah, kamar ka ce Allah yana da iko. To kaga yana da iko sifa ce da mai sifa. An gane ko? Yace li'anna hadhihi ma'anin, domin waɗannan abubuwa asalin su ma'ana ce. Idan aka ce abu ma'ana, ma'anarsa shine la taqumu bi nafsiha, abin da shi a karan kansa baya cin gashin kansa, sai an jingina shi gawa wani. Yanzu ka zo ka ce tsawo da mai tsawo suna da bambanci? Tsawo baya da cin gashin kai, sai an jingina shi ga mai tsawo. Amma ba za ka ce tsawo daban mai tsawo daban ba, baya yiwa. Gani daban mai gani daban ba, baya yiwa. Ji daban mai ji daban ba, baya yiwa. A'a, duk inda ka ji an ce ji, to an jingina shi ga wani, sai ya jingina ga wani ake saninsa. An gane ko? Gani baya cin gashin kansa, sai an jingina shi ga wani yake bayyana ma'anarsa. An gane ko? Da haka yake cewa la taqumu bi nafsiha wa inna ma taqumu bil mawsufi biha. A'a, suna bayyana ne a jikin wanda aka sifanta shi da shi. Suna bayyana ga wanda aka sifanta shi da shi. Kamar ka ce wane dogo ne, ka faɗi sunansa, to kaga wannan dogon tsayin a jikinsa zaka gan shi, ba wai tsayin daban ba shi daban ba. Wane ja ne, jan a jikinsa zaka gani, ba wai jan daban shi daban ba. Wane baki ne, bakin a jikinsa zaka gani, ba wai bakin daban shi daban ba. Wane gajere ne, gajarta a jikinsa zaka gani, ba wai gajarta daban shi daban ba. Ita sifa ba ta cin gashin kanta, ɗamfara take da yawa mai sifa. To da haka idan ka ce ganin Allah, ka jingina sifa ne zuwa ga mai ita. Maganar Allah, ka jingina sifa ne zuwa ga mai ita. Ikon Allah, ka jingina sifa ce zuwa ga mai ita, ba ka jingina halitta ne zuwa ga mahalicci ba. A'a, Allah bai halicci jinsa ba, jinsa sifarsa ce. Allah bai halicci ganinsa ba, ganinsa sifarsa ce. Allah bai halicci iliminsa ba, iliminsa sifarsa ce. Ina fata an fahimta. Kamar yadda dukkanin wani baya halittar kansa, sai dai ya halicci wa wani. Shi Allah yana halittar wani, bayi halittar su akai, amma shi Allah duk wata sifa tasa ba a bar halitta bace. Yadda shi ba abin halitta ba ne, haka sifarsa ba a bar halitta bace, domin da sifa da mai sifa abu ɗaya ne, ba a raba su. Da haka idan ka ce Allah ya halicci maganarsa, to ka ce wani ɓangaren Allah halittarsa akai, wal iyazu billah. To shi kuma baya yiwa ka ce Allah ba abin halitta ba ne kuma amma ka ware wata sifarsa ka ce ita kuma abin halitta ce. Ai an yi kwan gaba kwan baya, an tufka ne an ware. Shi yasa waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa, ko sun sani ko ba su sani ba, abin da suke cewa shi ɗan ba abin halitta ba ne, saboda baya yiwa uba ya halicci ɗa. Shi ɗa yana kasancewa ne jinsin ubansa. Idan uba abin halitta ne, to ɗansa ma zai zama abin halitta. Amma idan uba ba abin halitta ba ne, to ɗansa ma ba abin halitta ba ne. Da haka ko ka faɗa ko baka faɗa ba, in ka ce wane ɗan Allah ne, to ka ce shi ma ba halittarsa aka yi ba. Domin idafatu sifa ne ilal mawsuf, ba idafatul makhluq ba ne ilal khaliq. Ina fatan fahimci wannan. Annau'u Thani, nau'i na biyu, idafatu a'yanin. In aka jingina wa Allah abu mai shi wannan kazan yana da gangar jiki, shine ma'anar ainu a'yan. An gane ko? Kaga ɗaki ai abu ne mai gangar jiki. In ka jingina shi ga Allah, ko naqatullahi, taguwar Allah, kaga taguwa ai abu ne mai gangar jiki. Ko Abdullahi, bawan Allah, kaga abdu ai abu ne mai gangar jiki. To hadhihi idafatu makhluqin ila khaliqihi, Idan an yi irin wannan, to an jingina abin halitta ne zuwa ga mahaliccinsa. Da aka ce masallaci ɗakin Allah, Ka'aba ɗakin Allah, ana nufin halittar Allah, domin Allah halittarsu yayi. Allah shi ya halicci maginin da shi kuma ya zo ya halicci mai ɗakin ya gina shi. Da haka da shi maginin da shi abin da maginin ya gina dukkan su halitta Allah ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku kuma ya halicci ayyukanku. Duk wani aikin bawa halittarsa akai, domin me? Domin wanda ya yi shi shi ma abin halitta ne. To da shi ɗin da abin da ya yi ɗin dukkan su halittar Allah ne. Da haka ya ce wa fa'idatul idafati huna at-tashrifu wat-takrimu. Da haka idan abu mai jiki kaga Allah ya jingina wa kansa shi, to so yake ya girmama abin. Da Allah yake so ya girmama Ka'aba sai ya ce Baitullahi. Da yake so ya girmama masallatai sai ya ce wa annal masajida lillahi. Wannan shi ake kira idafatu tashrif. Da Allah yake so ya girmama taguwar Annabi Salihu sai ce naqatullahi. Ba ana nufin ita kadai ce taguwar Allah ba, amma da Allah ya ware ta ya jingina wa kansa, yana so ya nuna muku ita ta musamman ce, tana da wata daraja ta daban. Ka'aba ɗaki ne na musamman, yana da wata daraja ta daban. Ba shi kadai ne ɗaki ba, akwai wasu ɗakunan, amma shi na musamman ne. Wannan shine hikimar idan ka ji Allah ya waru wani abu cikin mallakarsa ya ce kaza nawa, ba yana nufin sauran ba nasa ba ne, amma wane na musamman ne a wajena. Ko kai ne in kana so ka girmama wani a cikin mutane sai ka ce ai kai nawa ne. Cewa ai kai nawa ne baya nufin sauran ba naka ba ne, amma abin nufi kai na musamman ne a ina? A wajena. To da haka da Allah ya jingina magana zuwa gare shi, nau'in farko ne na idafa ya auku, shine idafatu ma'ana. An gane ko? Wanda idafatu ma'anan ɗin nan ma'anarta shine idafatu sifati ila al-mawsuf ko idafatu al-mawsuf ila as-sifa. Da aka jingina sifa ce zuwa ga mai ita, amma ba wai jingina halitta ba ne zuwa ga mahalicci. Domin idafa kamar yadda muka faɗa iri biyu ne in kun fahimta, akwai idafatu ma'anin, akwai idafatu a'yani. Allah ya sa mun gane. Ana nuna mun lokaci, sai mu tsaya akan wannan gaba ta 39. Idan Allah ya kai mu sai mu tashi daga kanta mu dora. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.